Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ana zargin tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum da cin amanar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, bayan da lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta cire wa Nijar takunkumin ya sa aka gano waɗannan abubuwan da ake zargin Bazoum da ƙasar Faransa da cin amanar ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu haka ana zargin tsohon shugaban ƙasar Nijar watakon Muhammadu Bazoum da cin amanar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, ƙungiyar ECOWAS ta cire wa Nijar takunkuman da ta saka mata. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka maganar da muke muku, wannan zargin da ake wa shugaban ƙasar Nijar tsoho watakon Muhammadu Bazoum ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Haka zalika a yanzu haka ƙungiyar ECOWAS ta kafa wa shugaban ƙasar Nijar watakon Abdurrahman Tchiani wata doka akan cewa ya ɗebi wa'adin da zai yi na mulki, a dawo da farar hula kan kujera, ma'ana a dawo da Bazoum. A yanzu haka ga cikakken jawabin, ka saurara ka ji a dangane da zargin da ake wa Bazoum da kuma ƙasar Faransa da cin amanar ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakken bidiyon nan ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
To jama'a, salamu alaikum, ku saurara ku ji. Ana zargin 'yan uwan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da kuma ƙasar Faransa da wasu kaɗan daga cikin maciya amanar ƙasar Nijar da hannu dumu-dumu wajen tada zaune tsaye a cikin ƙasar Nijar. Tun ranar 26 ga watan Juli, lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, hukumomin da suka yi juyin mulki suke zargin ƙasar Faransa da kuma makarraban tsohon shugaban ƙasar Nijar da zargin cewa suna son su kama ƙasar Nijar tashin hankali. A farkon wannan watan na Fabrairu shekara ta 2024, jami'an tsaron ƙasar Nijar sun gano wasu mugayen makamai a Zinder Tasker, yankin da tsohon shugaban ƙasar Nijar ya fito, Mohamed Bazoum. Aka kama wasu mugayen makamai da wasu mutane. Ana nan kuma a yanzu again a Niamey, 22 ga wannan watan na Fabrairu, aka fito a gidan talabijin na ƙasa an kama wasu mugayen makamai waɗanda sojawan ƙasar Nijar ma ba sa da irin waɗannan makamai. Manya-manyan makamai ne na tada hankali, ga sanan kuna gani, da aka kama domin ana so a tada zaune tsaye a cikin ƙasar Nijar. A ranar 19 ga wannan watan ne aka shiga gadan-gadan wajen binciken waɗannan mugayen makamai, inda aka kama su a wata anguwa cikin ƙasar Nijar, babban birnin ƙasar ma na Niamey, wata anguwa da ake ce ma Francophonie. A nan ne aka kama waɗannan mugayen makamai da ake son a tada hankalin al'umman Nijar. Kar ku manta, a kwanakin baya an yi ƙoƙarin tsere da tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Mohamed Bazoum, inda lokacin da aka kama shi ma an kama wasu bayanai da dama a cikin wannan lamarin. Sannan a lokacin farkon wannan watan da aka kama mugayen makamai a can Tasker, garin su tsohon shugaban ƙasar Nijar, akwai abubuwa da dama da aka kama na sirri wanda ake shirya ma makirci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Ku duba wanda aka kama a nan Nijar, inda ga sanan duk inda ake so a yi atake A tada hankalin al'umman Nijar. Bugu da ƙari, kar ku manta jama'a, a kwanakin baya wannan mutumin ya fito a gidan talabijin inda yake ikirarin cewa su duk da an kore su daga cikin ƙasar Nijar, za su ci gaba da tada hankali a cikin wannan ƙasa ta Nijar, ma'ana ba za su bari Nijar a zauna lafiya ba. Kar ku manta, a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, akwai wasu tawaga da suka gudu da makamai akan cewa sun buɗe tasu ƙungiya ta yadda duk za su yi sai sun dawo da wannan gwamnati a cikin ƙasar Nijar. Wai shin 'yan Nijar har yanzu ba za mu farka daga cikin baccin da muke ba, mu daina maganan cewa wai wane wane shine muke so ba, mu dawo mu yi magana akan ƙasar mu? Duniya ta tafi ta bar ƙasar mu Nijar. Duniya ana nan ana ta ci gaba, amma mu ne muke nan a baya. Duniya suna ta ci gaba, amma mu ne muka kasa kaiwa matakin da muke so mu kai. Yaushe ne za mu farka daga cikin wannan bacci da muke nan muna yi, 'yan Nijar?
Kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a dangane da wannan zargin da ake wa tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum da kuma ƙasar Faransa. Inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan zargin. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan bayanin. A yanzu haka mai sauraro, wannan cire takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa ƙasar Nijar, wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin sun ji daɗi, wasu kuma da yawa ba su ji daɗi ba. Sai dai kuma a yanzu haka ana tunanin cewa wannan ƙasa ta Nijar ba za ta dawo cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin ba. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar sun yi fatali da ƙungiyar da suka bayyana cewa sun fita daga cikin ƙungiyar sakamakon irin takunkuman da wannan ƙungiya ta ECOWAS ta kafa mata. Kamar yadda a yanzu haka kuma an cire waɗannan takunkumin bayan sun fita, inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa za su dawo cikin ƙungiyar, wasu kuma sun bayyana cewa ƙungiyar ba za ta ci gaba da ɗaukan waɗannan ƙasashen a cikin ƙungiyar ba. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun san cewa wannan ƙungiya idan babu waɗannan ƙasashen ba lallai ta samu tattalin arziki ba, domin kuwa ƙasashen suna taimaka mata. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan lamarin da yake faruwa. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa wannan matakin ya zamo wajibin, ko kuma mu ce ya zamo doka ne akan cewa Bazoum sai ya dawo kan kujerarsa, domin kuwa ƙungiyar ECOWAS burinta shine Bazoum ya dawo kan kujerarsa, a daina mulkin soji a ƙasar. Muna fatan Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.